Hukumomin sojin ƙasar sun ce sun fara gudanar da bincike kan wani harin bam wanda aka ce bisa kuskure ne ya yi sanadin mutuwar wasu makiyaya fiye da 30 a jihar Nasarawa. Babban hafsan hafsoshin Najeriya, Janar Lucky Irabor, ne ya bayyana haka yayin wata ganawa da shugabannin ƙungiyoyin makiyaya a hedkwatar tsaron ƙasar. Alhaji Baba Usman Ngelzarma shine shugaban ƙungiyar Miyetti Allah Macban, ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da aka yi ganawar da su, kuma ya yi wa Ibrahim Isa ƙarin bayani.
Ba wani abu ba ne ya sa mun kai mar report zahirin abin da ya faru da mutanen da suka rasu. Mutum 31 ne an ƙwace musu shanu da suna an kama shanu suna kiwo a Benue, shanu 1,200 da wani abu sun hada sun biya tara na wajen miliyan 27. Da kuma bukatan cewa lalle sojoji su yi bincike a fito da waɗanda suka aikata wannan laifi da nufin a hukunta su. Muna kuma kira su gaya mana meye makoman waɗannan mutane wanda aka kashe musu 'yan uwa, aka raba su da dukiyoyinsu. Me gwamnati za ta yi musu? Wani tabbaci ne za a ba mu na dakatar da aukuwan ire-iren irin waɗannan abubuwa nan gaba?
To menene shi babban hafsan sojin Najeriya ya ce muku dangane da waɗannan bukatu?
Ya jajalta da kuma ɗaukan alkawarin cewa lalle bincike daman sun fara shi kuma za su ci gaba da yin shi don su zaƙulo waɗanda suka aikata waɗannan laifi da nufin a hukunta su.
Akwai rahotanni da ke cewar an samu misali kuskuren bayani ne daga jihar da wannan lamari ya faru. Su sojoji a nasu ɓangaren me suka ce ya janyo wannan hadari?
A gaskiya ba su dai buɗa mana a zahiri komai ba, amma dai sun ɗauki alkawarin yin kyakkyawan bincike.
Su a nasu ɓangaren me ya hana su fitowa tun da wuri su ce muku ga abin da ya faru ko su jajanta, ko kun tambayi wannan dalilin?
Ba mu tambaya ba, amma kusan wannan shine abin da ya tayar mana hankali ya tsorata mu. Ba ma su kawai ba, hatta fadan shugaban kasa babu wanda ya fito ya yi jajalta ko ya yi ta'aziya ko ya yi Allah wadai da ko wani al'amari. Kaga waɗannan mutane suna da haƙƙi kuma 'yan Najeriya ne, suna da haƙƙi a fito a nuna musu suna da gata, su ma 'yan Najeriya ne. Wanda ya mutu dai ba dawa zai ba, amma dai wanda ya rasa rayukan 'yan uwansa ai ya kamata a yi mata ta'aziya, a bashi haƙuri, a yi mar jalje. Akwai buƙatar a agaza musu, a rage musu zafin raɗaɗin asarar rayuka da asarorin dukiyoyinsu da suka yi.
Da wata diya haka da kuka nema ne a biya?
Eh to sai yasa na ce maka mun gaya musu shin meye makoman 'yan uwan wayannan mutane da wani al'amari ya shafe su. Abin da muke nufi a nan, me za a yi wa 'yan uwan wayannan mamata a matsayin diya don a rage musu raɗaɗi.
Akwai wasu da ke fargabar ko makiyayan nan ka iya tunanin ko wani hari haka na ɗauka fansa.
Eh to, in kai la'akari da ire-iren aukuwan ire-iren irin wayannan abubuwan a baya, za ga yawanci idan an yi su akan rama. To wannan dalilin shi ya sa shi mai alfarma sarkin musulmi ya umarce mu da mu tafi da gaggawa a kira wayannan mutanen, a zauna da su, a yi musu jalje, a ba su haƙuri, a kuma gaya musu shi sarkin musulmi kansa yana tsaye kan wannan al'amari. Kuma ita wannan ƙungiya ta Miyetti Allah Cattle Breeders Association, mu ma ya yi mana umarni lalle mu ɗauki mataki da za mu ɗauka duka mu ga cewa an bi kadin wayannan mutane don a kwantar musu da hankali.
Alhaji Baba Usman Ngelzarma, shugaban ƙungiyar Miyetti Allah Macban.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.